Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an bayyana yawan kuɗaɗen da tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya bari a asusun bankinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Naira miliyan 270 kacal a asusun bankin Muhammadu Buhari, ana mamaki bayan fidda wani sirri da jami'in kula da harkokin banki suka yi. 'Yan Najeriya suna ci gaba da mamaki a ce tsohon shugaban Najeriya, amma a ce ko biliyan ba a ga a cikin asusun bankinsa ba. Haka zalika, gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin dukkanin kuɗaɗen jinyar tsohon shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari, wadda ya rasu a asibiti a London. Wannan ya biyo bayan dokar da ta shafi albashi da alawus na tsoffin shugabanni, wadda ta wajabta gwamnati ta ringa biya musu kuɗaɗen jinya a gida da ƙasashen waje. Rahotanni sun bayyana cewa Buhari ya tafi ƙasar Ingila ne domin jinya a watan Mayu, inda daga bisani aka kwantar da shi a ɗakin gaggawa na ICU na asibitin London Clinic, inda kwana guda ke kai kimanin dalar Amurka 3,000 zuwa 3,500. Har yanzu ana ci gaba da jimamin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a faɗin ƙasar. Ɗaya daga cikin abubuwa da suka ja hankali shine yadda jama'a da dama ke fito a kafafen sada zumunta suna bayyana cewa sun yafe duk wani hakkinsu da ya rataya a wuyan tsohon shugaban. A hira da wasu daga cikin 'ya'yansa da BBC Hausa ta yi, an ji su suna bayyana godiyarsu ga waɗanda suka yafe wa mahaifin nasu. Jaridar Leadership ta wallafa cewa Aisha Hanan Buhari da Hadiza Muhammad Buhari sun nuna farin cikinsu ga dukkanin mutanen da suka yafe wa mahaifin nasu. Marigayi Muhammad Buhari ya rasu ne a wani asibiti da ke birnin London a ranar Lahadi bayan fama da doguwar jinya. Waɗanda suka san shi sosai sun bayyana shi a matsayin mutumin kirki, kishin ƙasa da ƙaunar iyalansa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.